أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام على أسعد النبيين والمرسلين, نبينا محمد صلى الله عليه وسلم, ومن دعا بدعوته واستنى بسنته وانتهج بمنهجه إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna 20 ga watan Rajab, hijirar ma'aiki alaihi salatu wassalam shekara 1443, wanda ya daidai da 22 ga watan biyu miladiya 2022. Yau ma kamar kullum ci gaba da karatunmu na la ilaha illallah, wanda ya ƙunshi ma'ananta, sharuɗanta, abubuwan da ke warware su, da kuma lagwada da falala da ke tattare da wannan kalma ga wanda ya imani da ita. Wanda muke gabatarwa daga masallacinmu mai albarka, masallacin Umar bin Al-Khattab, unguwar Sarki Mina a jihar Niger. Wannan shine darasi na 20 daidai. Ubangiji maɗaukakin sarki muke roƙo yi mana jangora a cikin dukkan al'amuranmu. Idan ba ku manta ba, mun shiga abubuwan da suka shafi la ilaha illallah game da abin da ke warware ta, wanda malam ya yi mana muƙaddima a zama biyu da muka yi a baya. Kai tsaye yau za mu shiga ɗaya daga cikin ababe guda 10 wanda idan musulmi ya yi sakaci ya aikata su, to la ilaha illallahunsa za ta iya warwarewa. Allah ya kare mu da warwarewar la ilaha illallah. Abu na farko malin ya ce annaqidul awwal ashirku billahi ta'ala. Abu na farko wanda ke warware la ilaha illallah, shirkanta Allah. Shirkanta Allah, yi wa Allah kishiya, koma da menene, koma da menene. Dan so da yawa wasu sun ɗauki aka ce shirka da Allah sai su ɗauka bautan gunki. A'a, ai a irin hali da al'umma take ciki a yau sai dai a ce la ilaha illallah, dan musibar na da yawa. Wasu musulmai uzurin da za ka yi musu shine abin da ya fi rinjaye shine jahilci. Jahilci. Amma akwai waɗanda suke shirka da Allah kuma suna sane shirka da Allah. Ƙaulan wahidan wannan ko shakka babu la ilaha illallah su warwararra ce, Allah ya kare mu. Malin ya ce wal muradu bihi, abin da ake nufi da haka din shine ashirkul akbar al-mukhrij min al-millati wal iyad billah. Shirkar da ake nufi a nan shine babban shirka. Alaikum assalam. Me baka tsallake?
Za mu tashi farriddatu takunu bil qawl.
To na yi wa kaina tonan asiri kenan ko? Ok, shi yasa na ga takardar nan a nan na ɗauka mun gama babin ne. To shi kenan. Farriddatu takunu bil qawl wa takunu bil fi'l wa takunu bil i'tiqad wa takunu bil shakk fi shay'in min umuri ad-din, kaman shakka fi wujubi as-salah Aw shakka fi wujubi zaka, aw shakka fi tauhid, fa innahu yakfur. Wa shakku huwa taraddudu baina amrayni. A ci gaba da sharhi da malin yake yi dangane da hanyoyi da musulmi zai iya zama murtaddi, ya zama yayi ridda, ya ce farriddatu takunu bil qawl. Ridda na iya kasancewa da magana, a magana wadda ko a yau zaka ga mutane abu mamaki suna izgilanci da sha'air na addini. Wani yayi izgilanci da gemu, wani yayi izgilanci da ɗangale wando, wani yayi izgilanci da aswaki, wai duk wannan wasa ne. To ridda na iya kasancewa a magana. Wata kunu bil fi'il, ridda na iya kasancewa da aiki. A aikace mutum zai aikata aikin da zai sa ya zama riddaddi. Wata kunu bil i'tiqad, ridda na iya kasancewa da ƙudurin zuci. A baki baka faɗa ba, a aikace bai aikata ba, amma a zuciyarsa ya sakankance, ya ƙudirce wannan abin a cikin ransa. Kai wata kunu bi shak, mutum ma na iya ridda ta hanyar shakku. A ina? Fi shay'in min umurin din, a wani abu daga cikin al'amuran da ya shafi addini, a wani abu wanda watakila wani zai dinga cewa to ana maganar lahira lahira tun daga zamanin Annabi Adamu ake mutuwa ba a dawo ba, waye je ya gano? Wallahi shi yasa zaka ji a maganganun jahilai da 'yan ta'adda ana cewa ai daga duniya sai ina, sai Kaduna. Ko ku taba ji ba, daga duniya sai Kaduna? Ba gaskiya ba ne ba. Ko kuma misali mutum ya dinga ɗaukan cewa kullun sallah kullun sallah, anya shi fa gaskiya fi sabilillahi shi fa bai yarda da cewa sallar nan wajibi ba ne, kawai dai wani abu ne da in ka samu sarari ka in ka ga dama ka watsar. To hakan yana iya fitar da mutum addini bai sani ba. Shine malam ya ba da misali ya ce kamar shakka fi wujubi sala, kamar misalin mutumin da yake kokonto game da wajibcuwan sallah, cewa ina ayan da ta ce sallah wajibi, amma kuma gashi na karanta wa aqimus sala, umarni ne, ƙa'ida ko maganar Allah idan ya ce ku yi kaza asali shine wajibi ne, sai idan an samu wani dalili da ke nuna wannan umarni da Allah ya yi akwai abin da ke nuna cewa ba wajibi ba ne, an samu sassauci ko kuma daga asalin umarnin. Kamar misali yanzu da Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa idza halaltum fasfadu, Allah ya haramta wa mutumin da yake cikin aikin haji yayi mai farauta, amma idan ya tube to ya halatta yayi farauta. To yanzu da ya ce fasfadu, ma'ana wannan umarni ne na halacci, dan ba cewa aka yi to yanzu da an gama aikin haji sai kowa ya ɗauki kwari da baka ya shiga daji ya je neman zomo ba. In an yi magana ce wa idza halaltum fasfadu, ko kuma da Allah madaukakin sarki ce ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila sala faghsilu, idza nudiya lis salati min yawmil jumu'a fas'au ila dhikrillah wa dharul bay' dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Sai ce fa idza qudiyatis salatu fantashiru. To in kai ba dan kasuwa ba ne ina zaka? Yawa a to wai abin nabi ya ce idza nudiya lis sala fas'au ila dhikrillah, ma'ana da an kira sallah to ku bar komai ku tafi sallah, umarni ne, wajibi ne ku tafi sallah. Amma sai ce fa idza qudiyatis sala, idan an idan da sallah fantashiru fil ardi, to ku watsu a ban kasa, wabtagu min fadlillah, ku nema daga falalan Allah. To yanzu umarnin da ya ce ku yaɗu a bayan kasa, wannan umarni ne na me? Halalci bayan an hana. Ina fata kun fahimta. Amma da ya ce wa aqimus sala wa atuz zaka, Wujub dole ne, dan bai ce to ku tsaye da sallah amma in kun yi sallah kar ku yi a lokaci kaza, bai faɗi wannan ba. Da haka asalin umarni yana nuna wajibci ne, ina fata kuna fahimta. Yace au shakka fi wujubi zakka, ko wanda yake kokonto game da wajibcin zakka, cewa zakka ba wajibi ba ne. Kai au shakka fi tauhid, ko mutumin da ma yake kokonto game da tauhidi, shi anya Allah nan ma da gaske ne? Ka sa haka shedan yake zuwa ya dinga raɗawa zuciya sharri. Eh to wai to shi Allah nan kafin duniyan nan a ina yake? Eh, a ina yake? To shi Allah nan kafin shi wane ne ya fara zuwa? Allah ya kare mu da sharrin shedan. Malai shi fa innahu yakfur, to irin wannan sai ma ya sa mutum ya kafirta. Sai ya ce wa shakku huwa taraddudu baina amrayn. Abinda ake nufi da shakka shine kai komo tsakanin abu guda biyu wanda ba ka da rinjaye akan ɗaya, shine shakka da mai yawa. Abu ne guda biyu suka tunkaro ka, yes or no, gaskiya ko ƙarya, yaƙini ko rashin yaƙini. To yanzu afillahi shakku fatirin samawati wal ard, yanzu akwai wani abun kokonto game da Allah wanda ko babu komai ga aya shi ya halicci sammai da ƙasa, kafin yayi sama kafin yayi ƙasa ba wanda ya da'awan sama tashi ce. Shi yasa duk rashin kunyan Fir'auna bai iya bugan ƙirji ya ce sama tashi bace, da yayi ƙaryan cewa shi Allah ne, bai iya faɗan wannan ba. Allah kuwa ya faɗa a gurare sun fi so shurin masaƙi yawa cewa shi ne maƙagin halittar sama da ƙasa, shi ne mai sama da ƙasa. Duk rashin kunya mai cewa shi Allah ne, ba wanda ya bugi ƙirji ya ce sama tashi ce ko ƙasa tashi ce. Ina fata kun fahimta. Malin ya ce wa nawaqidu ash-shahadataini, abubuwan da ke warware kalmar shahada guda biyu, wato la ilaha illallah muhammadur rasulullah, hiya nawaqidul islam, su ke warware musulunci gaba ɗaya. Domin idan la ilaha illallah ta warware, sallah ba ta da amfani ga mai shi, azumi bai da amfani, zakka bai da amfani. Shi yasa musibar ridda, idan mutum ya ridda dukkan aikinsa ya rushe gaba ɗaya. Yace li anna shahadataini, domin ai su wa'annan kalman shahada, huma allatani yadkhulul mar'u bin nutq bihima fil islam, ai su ne wanda mutum yake shiga musulunci da su in ya furta su. Wan nutq bihima, furta su, furta wato su wa'annan kalmomi guda biyu, i'tirafun bi madaluliha, to ai mutum yana tabbatar da abin da suke nuni ne akai. Idan ka ce la ilaha illallah, to ka yadda da duk labarin da Allah ya bayar, ka gaskata manzon Allah akan duk abin da ya faɗa, baka kokonto adina raibin. Shi yasa ku dubi fasahan Qur'ani da Allah ce zalikal kitabu, sai ce la raiba fihi, bai ce la shakka fihi ba. Me bambancin arraibu da ashakku? La raiba, arraibu shine adina shir, adina shak, wato ƙanƙanin kokonto babu shi a cikin Qur'ani. Kenan duk wanda ya yarda da waɗannan kalmomi guda biyu, to lallai ya amince ya tabbatar da abin da waɗannan kalmomi suke nuni a kai. Waltizamun bilqiyami bima taqtadiyani, kuma yana tabbatar da lazimtar tsayuwa da abin da waɗannan kalmomi biyu suke hukuntarwa. Shi yasa duk musulmin kirki yana son Allah, yana son manzon Allah, yana son abin da Allah yake so, yana son abin da manzon Allah yake so, yana son duk wanda Allah ya ce ya so shi ko da shi ya ɓata masa, yana ƙiyayya da wanda Allah yake ƙiyayya da shi ko da shi ya kyautata masa. Ya jama'a, addini fa ba abin wasa ba ne ba. Min ada'i sha'airil islam, Ta hanyar aiwatar da dukkan wasu ababe da suka shafi alamomi na musulunci. Sallah alama ce ta musulunci, azumi alama ce ta musulunci, zakka alama ce ta musulunci, hajji alama ce ta musulunci. Duk wasu sha'air, abubuwan da ke alamta alamu na addini wanda in ana yin su za a ce da kai musulmi, to musulmi yana ƙoƙarin aiwatar da su. Sai ya ce fa'iza akhalla bi hadha liltizam faqad naqada at-ta'ahhud alladhi ta'ahhada bihi hina nataqa bi shahadatayn. Daka fa'iza akhalla bi hadha liltizam, da zaran musulmi ya ɓalgace wannan abin da ya lazumtu a kansa, ya wajabtu a kansa, da zaran ka ɓalla wani abu daga ciki, faqad naqada at-ta'ahhud alladhi ta'ahhada bi, to ya warware wannan alkawarin da ta'ahhada bihi, ya alkarwalta wa kansa zai ba Allah a kansa, hina nataqa bi shahadataini, a lokacin da ya furta kalmar shahada ya amince shi musulmi. Shi yasa ka duba kanka da kyau, ka tambayi kanka, shin ni musulmi ne ko musulmiya ko musulmusul ko mutsu-mutsu? Duk babu wanda babu shi a cikin al'umma yau. Wallahi shi yasa kaga iska ke ta wahalar da mai kayan kara. Akwai kurin musulunci, amma ga musulman babu musulunci. Haka muke. Waɗanda suka ansa musuluncin, suke yin musuluncin a kankin kansu, a kan iyalinsu, a kan dukiyarsu, a kan iliminsu, a kan mu'amalarsu, wallahi su ne mafi ƙaranci a cikin al'umma yau. Kuma babu abin da ya cutar da al'umma irin yadda suka wance kalar da addini. Aka bar musulunci a masallaci, aka bar musulunci a watan Ramadana, ko ba gaskiya ba? Amma a mu'amalan yau da kullum, ko tsakanin musulmin da ubangijinsa, ko tsakanin musulmin da ɗan uwansa musulmi, sai ka nemi musuluncin ka rasa. Allah ka yafe mana, ka shirye mu. Annaqidul awwal, abu na farko da ke warware musulunci, ashirku billahi ta'ala, shirkanta Allah. Wal muradu bihi ashirkul akbar, abin da ake nufi shirka babba, al mukhrij min al milla, wanda ke fitar da mutum daga musulunci gaba ɗaya in dai yana yin sa. Kenan wannan yana gaya maka shirka akwai babba, akwai mai ƙarama. Yawa daga cikin shirka ƙarama, riya. Riya, ka yi aiki don mutane riya ne, ka bar aiki don mutane riya ne. To me zai fitar da kai? Shine ba wancan ba wannan. Shi yasa ƙa'ida musulmi idan ya tashi duk abin da zai yi, Allah kawai yake kallo. Yabo bai sa ya ƙara, kushewa bai sa ya fasa. Dan ba dan kai nake ba. In na yi dan kai, mafi ƙarancin abin da za ka yi shine ka yabe ni. To ai bakin da ya yabo kuma an jima shi zai yi kushe. Bakin da yake zikiri ba shi yake ashar ba? Ha? Har bakin da yake zikiri shi yake an jima kuma ka jira ashar. So shi ɗan adam baka iya masa. So abin da zaka nema a rayuwa shine neman ka yadda da Ubangiji. Duk abin da zaka yi, Allah ya yarda da shi, Allah ne ya ce a yi, Allah yana so, to wallahi yi. Saboda ɗabi'ar ɗan adam ko baka yi ba sai ya zage ka, in ka yi sai ya zage ka. To shi ko Ubangiji maɗaukakin sarki yana son bawa mai da'a, yana son bawa mai biyayya, yana son bawa mai bin umarninsa, kuma Ubangiji mai godiya ne. Ka yi aiki ɗan ƙanƙani ya gode maka, ya baka lada, ya gafarta maka. Allah ya gafarta mana. Ya ce wa zalika, zai mana definition na shirka ɗin. Ya ce an ya ja'ala bainahu wa bainallahi wasa'ita, shine mutum ya sanya tsakaninsa da tsakanin Allah wasu tsanika.
Ai zaka ga ko da kafirai da suke bautan gumaka, aka gaya maka bai san gunki ba ne a gabansa, ya fi ka sani, ya san dutse ne, ya san katako ne. Amma me suke cewa? Ma na abuduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa. Eh, kawai dai muna dai bautan su ne dan su kusantar da mu ga Allah, tunda mu mutane ne masu sabo, to za mu dai dinga kamun kafa da su, su gaya wa babban Allah. Tsakanin Allah da bawa babu ɗan tsakiya. Shi yasa ka lura duk wasu ahkam da ya shafi shari'a, Allah yana wakiltar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ya gaya musu su yi kaza su bar kaza. Amma abin da ya shafi tsakanin Allah kai tsaye da bawa, to babu kowa a tsakiya, daga kai sai Allah, daga kai sai Allah. Shi yasa ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun. Bai ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa qul inni qaribun ba. Amma duk yas'alunaka yas'alunaka wa yas'alunaka alqur'ani zaga ana cewa faqul kaza faqul kaza faqul kaza, yas'alunaka faqul kaza, yas'alunaka faqul kaza. Amma da aka zo nan wa idza sa'alaka ibadi anni, sai ce fa inni qaribun. To shine mutum ya ɗauki wasu ya sa su su zama wai su ne tsanika, ya da'uhum, da zai dinga wato kiransu in yana da buƙata, ya ce ya shehuwa ne, ya waliyuwa ne, ya aljaniwa ne, ya annabuwa ne. Ni da kunne na taɓa jin wanda ma carbi yake ja yana inyas inyas inyas. Na ce inna lillahi wallahi, inyas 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 inyas.
Na ga wannan tuntuɓe ta so.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Yaushe musulmi da ya yi imani da Allah zai lalace wasu za ta kai haka? Wai yanzu abin tambaya, wai da wanda ya mutu da wanda yake raye, waye ya fi wani zama cikin musiba? Wanda ya mutu mana, wanda ya mutu. Shi sa ai a ka'ida wanda ya mutu shi yake bukatan kai masa addu'a, shi yake bukatan ka nema masa gafara, ba zai iya komai ba. Shi sa Allah ce innal ladhina tad'una min dunillahi, ba shi ba, innal ladhina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum fad'uhum falyastajibu lakum in kuntum sadiqin. Waɗanda kuke kira ba Allah ba, bayi ne irin ku. Kai in banda lalacewa, kai zaka ga wanda ka allantar ko a kyan halitta kai ka fi shi. To shi wani irin wawan Allah ne zai yi ka kuma ka fi shi kyau? Kai yanzu Allah da muka yi imani da shi, kai kana gani akwai wata halitta da ta fi shi kyau? Inna Allah jamil yuhibbul jamal. Ubangiji kyakkyawa ne wallahi. To amma yanzu aka ga wani mutum yana kiran wani koma bayan Allah kuma musulmi. Wa yas'aluhum shafa'a, wai yana roƙon su ceto, wai kamun kafa. Ya Allah, na kama kafa da shehu ne, na kama kafa da waliyi ne, ya Allah dan darajar shehu ne kai min kaza. To ma ga yadda za a yi tusa ta hura wuta, ko zai yiwu? Aha. Aw yatawakkalu alaihim, ko ya zamanto da su yake dogaro. Abinda da yawan waɗanda suka yi imani da irin waɗannan shehunan boge ɗin ba su gane ba. A cikin littattafansu ana gaya maka cewa duk wanda ya yi wa Shehu tawaye zai yi talauci, zai haɗu da bala'i. Yanzu Ahlus sunna biliyan nawa ne a duniya waɗanda suka kafirce wa shehunan, kai suka ma kafirta su, kuma suka fi da yawa daga cikin waɗanda suka maƙalƙale wa shehunai lafiya, suka fi su arziki, suka fi su ci gaba. Mutum biliyan nawa ne? Wallahi daga lokacin da musulmi ya jahilci mahaliccinsa ya faɗa cikin ramin hallaka. Ba za ka yi bacci mai daɗi ba, tunaninka ba zai zama saitatacce ba, kullum zuciyanka ya makale da wani Allah, kana ganin idan ya juya maka baya ka hallaka, ka shiga cikin tasku, ka shiga cikin bala'i. Aw yastaghithu bihim, ko ya zama wai Gurinsu yake neman agaji. Aw yunziru lahum, ko ya zamanto wai su yake wa alwashi da bakance. Aw yadhbahu bismihim, kai ko in yazo yanka dabba da sunan su zai yanka. Eh, bismillah Allah akbar, to yanzu shi ba bismillah zai faɗa, ya Shehu wani. Allah ya kare mu. Aw ya'taqidu jalaban naf'i, ko kuma ya kudirce a ransa cewa da wa'annan ababen da ya riƙe a matsayin tsani zai jawo wa kansa amfani. Aw daf'a dharri, ko da su ne zai tunkuɗe wa kansa cuta ko rashin lafiya ko talauci ko wata fitina, mimman huwa duna Allah, ga wanda shi ba Allah ba. Malai ce to faman ata bi dhalik faqad kafara. Duk wanda ya zo da irin wa'annan shiririta, to in dai a musulunci ne to ya fita, baya cikin su. Qala subhanahu, Ubangiji ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bi, da dai Allah ba zai gafarta wa wanda ya shirkanta shi da mai komai ba, amma sai ce wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah zai gafarta laifuffukan da aka yi wanda bai kai shirka ba. Shi yasa babban musiba mutum ya mutu yana shirka da Allah, ko an je lahira an gama da chaptersa. Amma mutum ya mutu yana shan giya, ya mutu yana zina, ya mutu yana caca, ya mutu yana ha'inci, ya mutu yana kaza, wannan yana iya shiga ƙarƙashin mashi'ar Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa kamar yadda ya zo a hadisi, a ranar tashin alƙiyama kun san akwai waɗanda za su zo da zunubi, zunubinsu kamar dutse, ƙaton dutse a bayansu, ƙaton dutse an lafta musu, yana tafiya da ƙyar da ƙyar da ƙyar da ƙyar. Sai Allah ya ce ku sauke mishi, na yafe masa da rahamata, ya tafi aljanna. Sai a suranta masa, sai ya je kawai sai ga aljanna ta cika. Sai ga aljanna ta ce ya Ubangiji ina zan shiga? Ce ba ni na ce ka je aljanna, shiga aljanna. Ubangiji to ne ban ni na ce ka je aljanna, shiga aljanna. Ya sake zuwa ya ga a suranta ko ina ya cika. Sai Ubangiji ce to shikenan, na baka aljanna kwatankwacin duniya 10. Shi ne fatalakan yan aljanna wanda aka bashi aljannansa girmanta kaman girman duniya su 10. Kuma kaka ɗauka ka wai duniyar mun nan ka tafi nan daji nan kwazazzabo, a ina to ai biri bai kashi ba, ko ba gaskiya ba? Ai an shirya ta, eh ga gurin hutu, ga wurin shaƙatawa, ga wurin lilo, ga wurin gudu, ga wurin hira, komai. Kuma kar ka ɗauka za ka je ka shiga aljanna waya ɗan tsurut ɗinkan nan, to ai baka more ba. A'a, ai ba za a shiga aljanna ɗan tsurut ba, ina, ai sai an miƙar da kai akar makalla zira'i 60 san malelen saurayi a tsaye, wanda tsawonka in za a kwatanta shi da zira'i kila kafa hawa gidan sama mai hawa 2 ko 3. Haka ɗan adam yake. Ai mun gode wa Allah da ya rage muku a irin wannan tsadar rayuwa yanzu yadi nawa za ka sa? Mun gode wa Allah. Kuma ka san dole ka sha mai. Eh, dole ka sha mai. Yanzu drone ne za ka dinga sha in ka zama irin wannan ɗan adam din. Buhun shinkafa dai ga ka da mata biyu da yaya 20 ba ɗaya. Allah ya ƙara mana imani. Wa qala subhanahu, a wani guri Allah ya ce innahu man yushrik billahi, yadda lamarin yake duk wanda ya shirkanta Allah da koma menene, faqad harrama Allahu alaihi aljanna, Allah ya haramta masa shiga aljanna, wa ma'awahu nar, kuma makomarsa ita ce wuta, wa ma lil min ansar, Kuma azzalumai ba su da wasu mataimaka, ba wanda ya isa ya taimaki ba wanda duk ya je wa Allah yana azzalimi. Shi yasa wallahi dan uwa kar ka rudu ba Allah, kai dai baka kai annabi matsayi a wurin Allah ba, kuma baka kai annabi rahama da tausayi ba. Annabi ya tara danginsa ya ce ke Safiya ‘yar uwa kike ga mahaifina, to fanshi kanki daga wuta a wurin Allah, in kiyama ta tsaya ba abin da zan miki. Kai Abbas, kai ma wan mahaifina ne, kai waye kai waye, ce ke Fadimatu bintu Muhammadin, Fadimatu ‘yar Muhammadu, haka ya faɗa. Ya ce salini min mali ma shi'iti, duk abin da kike so a dukiya idan ina da shi ki roƙe ni zan miki, amma fa inni la ughni anki min Allah shay'a, idan kiyama ta tashi wallahi ba zan amfana miki komai a gaban Allah ba. Hadisi annabi ya ce wa man batta'a bihi amaluhu lam yusri' bihi nasbuhu, wanda aikinsa ya jinkirtar da shi, ka ƙi aiki aka rataya maka carbi da wuridin ƙarya, e kai kaɗan ‘yar mubi ba yawa sai lada, ko ba haka ba ne? Kana faɗa za a baka ladan annabawa 70,000. Billahi lazi I challenge you, ko malaman garinku ko dubu kai ko mutum ɗaya sai kayi da gaske, sai dai in malam ɗin bai ansa malam ba, balle annabi. Shi yasa zaka ga abin mamaki ba wanda suka rena annabawa a duniya wallahi irin shehunan ɗariƙa. A littafinsu ba suke cewa wai annabawan Allah a ran tashin kiyama wai za su tashi gama garin mutane, su ba kowa ba ne. A littafi a rubuce yake. Shi yasa muke cewa 'yan ɗariƙa da malaman ku za su yadda, muna ta ba su haƙuri su sa irin waɗannan littattafan su dinga karanta muku a masallaci. Idan kuka bi to mun yadda kuna tare da su, amma wallahi ba zai yiwu a karanta wa musulmi abin da muka karanta a littattafan nan ba, wallahi musulmi ya bi. Kaji na ce maka wallahi. So kada ka yaudari kanka da cewa ai mu 'yan jam'iyya ko 'yan ƙungiyan ko 'yan tawagan Shehu wane ne, wallahi sai dai kiyama bata tashi ba, ta kanshi zai yi. Yana tuna ka? Yana tuna ka? Ba kuna da labarin hadithu shafa'a wanda mutane za su je wurin annabi Adam, annabi Nuhu, annabi waye, kowanne na cewa ta kaina ta kaina. Shi kanshi annabi da za a je wurinsa ba fa zuwa zai yi wa Allah tsage-tsage ba, ya ce kai Ubangiji to kai kama, wallahi ba haka zai ba. A wata ruwaya annabi ce faɗuwa zai yi wa Allah sujada, sai a buɗe masa ƙofofin kalmomin yabo da bambaɗanci da ziga Ubangiji ya yabi Allah iya yabawa. Hanan mulkin ya motsa. Ka dubi matsayin annabi, amma abin da za a ce da shi, irfa ra'asak, kana iya daga kanka, wa qul yusma, ka faɗa za a ji, ba ina ji ba. Mulkin Allah ya tashi a ranar. Washfa tushaffa, ka dai mu ceton, a ba ka ceton. Yanzu haka kawai wani ya zo ya ce wai idan baka san Allah ba to ai ka san shi, shi kuma ya san Allah. Wallahi in ka bi shi, in kun je gaban Allah, shi ya san yadda za a yi. Babu godiyar da za ka yi wa Allah irin ka gane ƙarya ƙarya ce, wannan abin ba addini ba ne, wallahi wannan ni'ima ce mai zaman kanta. Daidai lokacin da akwai waɗanda suka dulmiya aka ja su, kuma wallahi ba su taɓa fahimtar cewa ƙarya ba ce, cewa cewa ba ce. Allah ya keɓo bayansa, Allah ya kuɓutar da duk wanda akwai alkhairi a tattare da shi. Malin ya ci gaba da cewa wa shirku akhtaru anwa'ir ridda, shirka ita ce mafi haɗurran dukkan wani nau'i na ridda. To in ana maganan nau'o'in ridda da za mu karanta, to babu nau'i mafi haɗari irin shirka da Allah. Wa huwa an yu'bada ghayrullahi, shine a bautawa wani Allah, Bi ayyi naw'in min anwa'il ibada, da kowane irin nau'i daga cikin nau'ukan ibada. Ka du'a, kamar addu'a, kana kiran wani Allah, ka je hubbaran Shehu, ya Shehu Usmanu, haihuwa nake buƙata. Shehu Usmanu yana ta kansa ko yana ta kai? Ya Shehu Usmanu, mulki nake so. Ya Shehu Usmanu, ka bani kaza. Wallahi bai ji ba balle ya ansa maka. Awin zabh, ko yanka, yanka ibada ce na addini. To idan ka yanka dabba dan wani Allah, au bil istighatha, ko neman agaji bi ghairillah, da wani Allah, fi ma la yaqdiru alaihi illa Allah, musamman cikin abin da ba wanda zai iya yi in ba Allah ba. Saboda neman taimako iri biyu ne, neman taimako iri biyu ne. Ba laifi ba ne idan ka nemi taimakon ɗan uwanka halitta cikin abin da halitta take iya yi. Amma idan ka nemi taimakon halitta cikin abin da ba mai iya yi sai Allah, wallahi kai mushriki ne original. Ina fata kuna fahimta. Yace waƙa du'a'i ghairillah, kamar mutum ya kira wani Allah, wal isti'ana bi ghairillah, ko mutum ya nemi taimako da wani Allah, fi ma la yaqdiru alaihi illa Allah, cikin abin da ba mai ikon yi in ba Allah ba. To a irin nan faman sarrafa shay'an min al-ibada, duk wanda ya karkatar da wani abu na ibada na bautar Allah li ghairillahi, ga wani Allah, fa huwa mushrikun, to wannan ya zama mushriki. Wa qad dhakara Allah ta'ala kathiran min ar-rusuli, Allah madaukakin sarki ya ambato mana da yawa daga cikin manzanninsa. Hum su ne Nuhun wa Ibrahimu wa Isma'ilu wa Ishaqu wa Yaqubu wa Dawudu wa Sulaimanu wa Ayyubu wa Yunusu wa Yusufu wa Musa wa Harun wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyasu wa Liyasa'u wa Lutun. Wa dhakara ta'ala annahu hadahum ila siratin mustaqim. Sai Allah ya ce kaga duk wa'annan ya shiryatar da su zuwa ga tafarki miƙaƙƙe da babu karkata a kai. To ga abin tsoro, ka dubi matsayinsu, sai ya ce zalika hudallah. Wancan bayanin da aka yi shiriya ce ta Allah. Ya bihi man yasha'u min ibadihi, da Allah yake shiryatar da wanda shi ya ga dama ya shirya cikin bayinsa, duk da matsayin da ya ba su, sai ce walau ashraku, inda za su yi shirka da Allah, wa'annan annabawan da kaji an faɗe su, la habita anhum ma kanu ya'malu, wallahi da duk abin da suka aikata ya lalace. To idan annabin Allah a ƙaddara Allah ya san ba za su yi shirkan ba, amma me yasa ya ce inda za su yi shirka? Shine irin abin da Bahaushe ke cewa ana tauna tsakuwa don me? Allah ya ce wa annabi wala qad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in asharakta la yahbatanna amaluka wala takunanna min al-khasirin. Ai Allah ya san annabi zai shirka ba, amma ya ce wallahi inda za ka yi shirka da Allah, wallahi aikinka gaba ɗaya sai ya lalace, kuma sai ka kasance cikin tabaku. Annabi fa Allah ya gaya na magana. To kai ka suranta a ranka, wani malami ne, wani shehi ne, wani waliyi ne wanda ya kai matsayi irin matsayin annabi, ko yake da daraja irin darajojin annabawan Allah, waye shi? To idan Allah ya ja kunnensu game da shirka, to waye rage a filin? Babu. Da haka kaga da Allah ya jeranta mana sai ce to wallahi inda za su yi shirka da Allah, aikinsu gaba ɗaya ya lalace. Wa qala ta'ala, a wata aya ya ce wa laqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik, lalle tabbas hakika mun yi wahayi zuwa gare ka, haka mun yi wahayi zuwa ga annabawan da suka gabace ka. Menene saƙon? La in asharakta, wallahi idan kai shirka, la yahbatanna amaluka, aikinka wallahi zai lalace, Wala takunanna min al-khasirin, kuma wallahi zaka zama cikin asararru. Sai Allah ya ce balillaha fa'budu, a'a Allah kadai zaka bautawa, wa kun minash shakirin, kullun ka kasance cikin masu godiya. Shi yasa wallahi duk abin da ya dame ka in ka tuna ni'imar musulunci ka ce alhamdulillah. Wani sani ya fa yake bauta, nama, meat, nama, da safe ya mata wanka, ya bata ciyawa, ya kuma zo ya tsuguna a gabanta ya ce to za mu je ofis ko za mu je kasuwa a sa mana albarka. Wace zai a to me ba za a bauta ba? Ai kai da mace har kwaɗi ana bauta.
Malam, ni wani malam na gani a ranar shi farjin saniya yake bauta.
Hasbuna farjin saniya. To kaga ƙarshen tabewa kuma ko?
Abin da ya ja shi a haka, ya ga girman ɗan saniya, sai ga kuma farjin saniya ma ya ga wannan girman shi a nan.
To amma banda to in banda toshewan basira, saniya tunda ba ita ta yi kanta ba, bai kamata ya hararo wanda ya yi wannan abin a jikin saniya ba, ya ce kai wanda ya yi wannan aikin shi ya cancanta in bauta mai. Allah ya kare mu. Bari mu samu guri, mun zo ƙarshen babin sai mu tsaya, an ce lokaci yayi. Ya ce fa shirku billahi ta'ala akhtaru dhunubi. Kaga shirka da Allah wallahi shine mafi haɗurran zunubi, wa a'zamu dhunubi, kuma shine mafi girman zunubai. Wa shirku, shirka in baka gane ba, huwa taswiyatu ghairi llahi billah, shine ka daidaita Allah da wani Allah. Ba wai baka bautan Allah ba, kana bautan Allah amma kuma kana da wani Allah. E shi ma yana aiki irin aikin Allah, shi ma yana iya bayarwa kamar yadda Allah yake bayarwa. Fi ma huwa min khasa'isillah, cikin abin da ya zamanto abin, cikin abin da ya zamanto min khasa'isillah, daga abin da Allah kaɗai yake banta da shi. Wa huwa a'zamu dhanbin, kuma shirka shine mafi girman zunubi usiyallahu bihi, da aka sabawa Allah da shi a duniya. Ba wani laifi mafi muni mafi bala'i wallahi irin shirkanta Allah. Sannan wa hadumul lirububiyya, babu abu wanda yake rugurguje tauhidin rububiyyar bawa, wa tanaqqusun lil uluhiyya, yake tauye tauhidi na bautar Allah da ta Allah irin shirka. Allah ya kare mu da shirka. Insha Allah ta'ala idan Allah ya kai mu mako mai zuwa sai mu je annaqidu Thani. Abinda muka karanta ya zama daidai, Allah ya ba mu lada gaba ɗaya. Inda muka yi kuskure ko tuntuban harshe Allah ya fi mana. A insha Allah ta'ala karatunmu na adabin nufus za mu ci gaba a ranar Lahadi mai zuwa. Akwai tarjama na shi mawallafin littafin wanda babu a littafin, insha Allah na bayar a yi mana photostat. So idan muka zo zan zo da kaman kwafi 10, 15, 20. Ba zai wuce haka ba. Idan ya wuce haka to wanda bai samu ba sai shi ma ya karɓa ya je photostat. Insha Allah ta'ala za mu karanta tarjamar sa don mu san wane ne shi da kuma irin gudunmawa da ya bayar a fagen ilimi da kuma da'awa ta ainihin wato addini. Sannan sai mu shiga cikin karatun. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.